من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shirin Samarin Gusau ta jihar Zamfara a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Alhamis, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya daidai da 6 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul Anfal. Yau za mu tashi aya ta 31 a cikin wannan sura har ya zuwa abin da Allah ya so. Kamar kullum, babban limamin wannan masallaci a Sheikh Tsayar Mai Kano ne ke jagorantar wannan tafsiri tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, tare fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Akar makallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu ba mu ƙare karanta hadithan da suka tisgo ba game da dalilin saukar wannan aya ta 30 daidai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mu kuma ta ba jiya muna cikin karanta hadithan lokaci yayi, kuma karatunmu na yau ba zai tsawo ba saboda mu rage ma tambayoyi lokaci. قال ابن كثير رحمه الله: وقد روى أبو حاتم ابن حبان في صحيحه والحاكم في مستدركه من حديث عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: دخلت فاطمة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي تبكي. سنة ابن كثير يكاو حديث ابن أبي حاتم، يكاو حديث أبو حاتم ابن حبان wanda ya fitar a cikin sahihinsa da wannan isnadi, da kuma Hakim a cikin Mustadrak daga hadithin Abdullahi bin Uthman bin Khuthaym daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qal dakhalat Fatimatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatima ta shiga wurin manzon Allah mai tsira da amincin Allah, Allah ya kara mata yadda. Wa hiya tabki, tana kuka. Faqala ma yubkiki ya bunayya, bunayya, ma yubkiki ya bunayya. Sai manzo Allah ya ce, me ke sa ki kuka ya ke diyata?
Me yasa ki kuka? Qalat ya abati mali la abki. Tace ya kai mahaifina, me ko zai hana ni kuka? Wa haula al mala'u min Quraish fil Hijr, alhali ga Qurayshawa can a cikin hijiru, cikin masallacin mai alfarma, ya ta'aqaduna billati wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, suna rantsuwa da Lata da Uzza da Manata al thalithata al ukhra, wato suna rantsuwa da gumakansu, sun yi alƙawalin law qad ra'auka laqamu ilaik, sun ce wallahi in sun ganka sai sun gama da kai, fala yaqtulunak, domin za su kashe ka, walaysa minhum illa man qad Arafa nasibahu min damik, kowannensu yayi alƙawalin zai kashe ka. Shine ma'ana ba wani a cikinsu face yana da rabo a cikin jininka. Faƙala ya bunayya, sai manzo Allah ce ya ke diyata, hankalinki ya kwanta, itini bi wudu, kawo mani ruwan arwala kawai. Ta je ta ebo mashi ruwan arwala ta kawo mashi. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya arwala. Thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa masallacin inda suke neman nashi, inda suke mitin din. Falamma ra'auhu qalu ha huwa dha, suna ganin shi, ci gashi nan gashi nan gashi nan, amma ina, fatata'u ru'usahum, sai kawai an gaje ya kama su, gengedi ya kama su. Wa saqatat azqanuhum baina aidihim, sai ga haɓarsu a gabansu kan ƙirjinsu, duk suna ta angaje. Falam yarfa'u absarahum, ba su iya daga ganinsu ba, balle su gan shi ko balle su sake ganin shi. Suna ganin shi Allah ya sauka musu da bacci, suka yi bacci gaba ɗai. Fatanawala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdatan min turabin, sai manzo Allah ya damƙo ƙasa, ya damƙo turbayar ƙasa, fa hasabahum biha, sai watsa masa ita. Wa qala shahatil wujuh, sai ya ce Allah munana fuskoki, wato Allah munana fuskokinsu. Fama asaba rajulan minhum hasatun min hasayatihi illa qutila yawma badrin kafir, illa qutila yawma badrin kafiran. Babu wani cikinsu da ƙasar ta same shi face an kashe shi matsayin kafiri ranar Badar. Sun maƙalar Hakim, sannan Hakim ya ce sahihun ala shartin Muslim, ya ce wani hadithi sahihi ne akan sharaɗin Muslim. Walam yi khurija, ba su fitar da shi ba, Bukhari da Muslim ba su fitar da wannan hadithi ba, sai da irin sharuɗin da suke ginda yawa wannan hadithi ya cika shi. Sannan ya ce wala a'rifu lahu illa, ban kuma san wata illa ga wannan hadisi ba. Kama kamar yadda muka faɗi, wa'annan hadisai babu wani hadisi da ya inganta. Kuma Alhakim in ya ce hadisi ingantacce ne a wajen malaman hadisi, sai an duba, an yi bahasi, an tabbatar haka abin yake ko ba haka yake ba. To babu shakka wannan hadisi da malamai suka yi bahasi sun tabbatar da bai inganta ba. Haka mai zuwa ɗin nan. Wa qala al-imam Ahmad حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر أخبرني عثمان الجزري عن مقسم مولى ابن عباس أخبر عن ابن عباس في قوله. Sannan ya kawo wannan isnadi na Imam Ahmad a cikin Musnad har zuwa ga Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi bin Abbas ya ce fi qaulihi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, ka tuna lokacin da waɗanda suka kafirta suke shirya makirci domin su tsare ka, har zuwa ƙarshen aya. Qala tashawarat Quraish laylatan bi Makka, ya ce Qurayshawa sun taɓa yin shawara a wata rana a garin Makka. Faƙala ba'aduhum, sai sashen su ya ce, idan asbaha fa athbituhu bil withaq, in an waye gari ku kama shi ku ɗaure shi. Yuriduna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna nufin manzan Allah, wato a kama shi a ɗaure shi. Faƙala ba'aduhum bal uqtuluhu, wasu kuma suka ce a'a, ku dai kashe shi. Faƙala ba'aduhum bal akhriju, wasu kuma suka ce kai, a dai fitar da shi daga gari, ya bar garin. Fa'atala Allahu nabiyahu ala dhalik, sai manzan Allah, sai Allah madauki sarki ya tsinkayar da manzan shi akan wannan makirci da suka shirya. Fabata Aliyun radiyallahu anhu ala firashin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Ali bin Abi Talib ya kwana akan shimfidar manzan Allah mai tsira da aminci Allah. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta lahika bil gar, manzan Allah kuma ya fito ya kama hanya har ya kai kogon dutsen Thawr, ya je shiga kogon. Wa batal mushrikuna yahrusuna Aliyan, mushrikai ko suka kwana suna gadin Aliyu, suna tsammanin annabi ne. Yahsubunahu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna tsammanin annabi ne ke bacci. Falamma asbahu, da gari ya waye, lokacin da suka kai cewa a lokacin ne za su kai hari, tharu alai, kai sai suka kai mashi hari. Falamma ra'au Aliyan raddallahu alaihim makarahu, suna buɗe zane sai suka ga Aliyu ne bin Abi Talib, ba manzan Allah ba. To a nan kam sai Allah ya mai da makircinsu, abinda suka yi nufi bai kasance ba. Faƙalu aina sahibuka hadha, sai suka ce ma Aliyu, ina abokinka wannan? Qala la adri, ya ce ni ban sani ba. Faqtasau atharahu, ai sai suka bi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gida har zuwa dutsen Thawr da ya shiga kogon shi. Falamma balagul jabal, da suka kai ga wannan dutse, dutsen Thawr, ikhtalata alaihim, to nan wurin sai sawu ya ɓace musu, suka kasa gane to daga nan kuma ina yayi. Fasa'adu fil jabal, sai suka hau dutsen domin su je su duba. Famar bil ghar, kawai sai suka ga kogo. Suna cikin bincike bincike sai suka shuɗe suka wuce kogo. Fara'au ala babihi nasjul Ankabut, kawai sai suka ga saƙa gizo-gizo ƙofar wannan kogo. Faƙalu, sai suka ce, lau da halaha huna, da nan ya shiga, lam yakun nasjul Ankabut ala babihi, ce da nan ya shiga da ba a ga saƙar gizo-gizo ga ƙofar wannan kogo ba. Fama kasa fihi thalatha layalin, sai manzo Allah ya kwana 3 a cikin wannan kogo, sai kuma suna nan suna daku. Wannan hadisi na cikin Musnad kamar yadda Ibn Kathir ya ce, kuma Al-Haythami a cikin Majma'ul Zawaid ya ce a cikin isnadin hadisin akwai Uthman ibn Amr al-Jazari. Ku duba cikin isnadin to inda ya ce qala al-Imam Ahmad haddathana Abdul Razzaq akhbarna Ma'mar, abin da ya biyo baya akhbarani Uthman al-Jazari. To wannan marwaici shine illar wannan hadisi, Uthman al-Jazari shine Uthman ibn Amr al-Jazari.
Ibn Hibban ya wathaka shi, wato ya ce thiqa ne. Wasu kuma malamai sun da'afa shi, sun ce da'ifi ne. Sauran marwaitan wannan hadisi, marwaitan isnadin wannan hadisi, marwaitan hadisi sahihi ne. To wannan hadisi gaba ɗai bai inganta ba, shi ma na iya zama hadisi munkar kamar wancan da ya gabata, domin Alkur'ani mai girma ya faɗi cewa mala'iku ne Allah ya aiko suka rufe kogon, bakin wannan kogo. Mala'iku ne, ba saƙar gizo-gizo ba, ba kuma abin da ake faɗa cewa kuma ga kurciya ba, duk ba wannan ba ne. Domin Allah maɗauki sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani ƙarara cewa mala'iku ne ya turo suka kare manzan Allah ƙwarai. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi ha wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Ku kula da wannan aya, wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Allah ya ce illa tansuruhu, in har ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, Allah ya riga gama taimakon shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi wato daga garin Makka, thaniya ithnain, wanda shine na biyun biyu, wato suna tare da Abubakar Siddiq su biyu. Idh yaqulu li sahibihi idh huma fil ghari, lokacin suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, yana cewa abokin shi kakkai bakin ciki. Da Abubakar ya gansu kamar da hadisi zo a cikin Bukhari, ga ƙawahunsu dab da bakin kogo, har ya ce ya Rasulallah, da ɗayansu ya sunkuya da ya gamu. To Abubakar wannan abin ya dame shi, ya shiga cikin damuwa, shiga cikin bakin ciki, kada kafiran nan su gansu. Tun an yi alkawalin duk wanda ya kawo su ko da rai ko matattu za a yi mashi kyautar kaza da kaza da kaza. An faɗi yawan raƙumma da za a ba duk wanda ya kawo su. An fito ruwa a jallo ana neman su. Shi Abubakar ba ta kan shi ya kai ba, ta manzan Allah ya kai. Shi yasa ya damu, ya shiga cikin takura. Shi yasa Allah ya ce idh yaqulu sahibi, lokacin da annabi ke ce ma abokin shi la tahzan, kada ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Kun ji wannan? Me ya biyo bayan Allah na tare da mu? Sai Allah ya ce fa anzala sakinatahu alai, sai Allah saukar da natsuwar shi gare shi, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya kuma ƙarfafa shi da runduna wadda ba ku ganta ba. Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir wajen tafsirin wannan aya ya ce Allah ya ƙarfafa shi ne da mala'iku. Mala'iku ne suka zo bakin kogon. Daga a lokacin ba kafirin da ya isa ya gansu, da masu tsaro mala'iku ne. To kun ga tun da mala'iku ne, ina maganar saƙa gizo-gizo, ina maganar ƙwankurciya? Ba da su Allah ya taimaki manzan Allah ba. Eh, Allah na da iko ya taimake shi da su don ya ɓadda sahun kafirai, ya ɓadda sahun manzan Allah da abokinsa Abubakar Siddiq. Su ma kafiran ya ɓadda masu da sahun manzan Allah da abokin shi, don su ɗauki cewa tun da har gizo-gizo ya yi saƙa a nan, ga kuma kurciya nan tana kwanci, to wannan ya nuna ba su shiga nan ba.
Don da sun shiga da an yaye saƙa gizo-gizo, da kurciyar ta tashi, da watakila an take mata kwai. Amma tun daga saƙar gizo-gizo ga ƙwan kurciyar nan, zai iya yiwuwa zama haka Allah ya yi nufin haka, da haka haka ya kasance. Amma hakan bai kasance ba, yan uwa. Ba wani gizo-gizo da ya zo ya saƙa a wurin, ba wata kurciya da ta yi kwai a wurin, mala'iku ne. Sannan Allah ya ƙarfafa shi da mala'ikun da ba a gani ba, shi ya fi girman mu'jiza, ko a ƙarfafa shi da saƙa gizo-gizo da ƙwan kurciya, wani ya fi girman mu'jiza? A tura mala'iku. Don wannan ya nuna kular Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo mala'iku su yi gadin kogon, bakin kogon da yake ciki, ya yi girman mu'jiza akan a ce saka gizo-gizo ce da kwankurciya. Naka wannan magana duk da shahararta ta fuskar ilimi da bincike na hadisi, wannan kisa ba ta inganta ba. Kuma ana samun irin wannan da yawa, mutane su daɗe suna jin kissa, ai ta faɗinta, ai ta yaɗa ta, ai ta rubutunta, amma zama ba ka take ba. Yanzu misali, ba ku ga magana cewa wai sufaye ne suka kawo addinin musulunci a Afirka? Ga tana har yanzu ana rubuta project a kanta a jami'o'i da higher institution, wurin da ake bincike na ilimi, amma har yanzu an kasa gano wannan magana ba gaskiya ba ce. Ga kuma hadisai ingantattu sun zo suna tabbatar da ba gaskiya ba ce, ba sufaye ba ne suka kawo addinin musulunci a Afirka, sahabban annabi ne suka kawo musulunci a Afirka. Ka san wannan? Yawwa, da kyau. Kai ka sani? Yawwa, sahabban annabi su suka kawo addinin musulunci a Afirka. Musulunci ya shigo Afirka kafin ma ya shiga Madina. Malam ɗalibi, ka san haka? Musulunci sai da ya shigo Afirka, daga Makka sai Afirka. Wallahi malam, wallahi daga Makka sai Afirka, ƙasar baƙar fata, daga Makka sai Afirka. Warai ga hadisai nan ingantattu tabbatattu. Lokacin da mutanen Makka suka tsangwami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsangwami duk wanda ya imani, suka hana a yi musulunci, al'amari ya tsananta. Ina annabi ce a fara zuwa hijira? Habasha. Habasha ina ce? Afirka ce, ƙasar Ethiopia. Kuma a lokacin a yankin Eritrea, a yankin Eritrea, kafin a raba Eritrea da Ethiopia. To a wannan yanki fadar sarki Najashi take. Annabi ya ce, na ji labarin wani mutumin kirki ko wani adili, ba mutumin kirki ba, da lokacin kafiri ne ƙwarai, ba a zalunta mutane a wajen shi, ku tashi ku yi hijira ku je wajen shi. Aka hijira farko da ta biyu wajen sarki Najashi. Sahaba annabi suka karanta mai alkur'ani, musamman Ja'far ibn Abi Talib ya karanta mai suratu Maryam, ya ji bayanin haƙiƙanin yadda Maryam ta kasance, da yadda ta samu cikin annabi Isa, da yadda ta haife shi. Ya ji haƙiƙanin magana annabi Isa cewa shi bawan Allah ne. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kun wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا Fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sai ce ai wannan shine hakika. Sarki Najashi ya musulunta. To kaga wannan kissa ce tabbatatta ingantatta cewa Afirka dai sahabbai ne suka kawo addini a cikinta. Sannan addini ya riga shigowa Afirka kafin ma ya shiga Madina. Amma ka duba yadda ake ta rubuta project duk lokacin za a magana shigo musulunci a Afirka ko shigo musulunci a Najeriya ko wata ƙasa cikin Afirka, sai a ce wai sufaye ne suka kawo addini. Ƙarya ce, ƙarya ce, amma ta shahara. Kuma gashi nan a jami'o'i, wurin da ya kamata a tsaya tantance kowace matsala, a tabbatar da me ya inganta, me ya bai inganta ba, a jami'o'i kuma ake rubuta irin wannan tarihi. Ta da kada ka yi mamaki cewa tarihin kwanciyar Ali bin Abi Talib bisa shahidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin hijira, wannan tarihi bai tabbata ba. Haka tarihin cewa ya shiga cikin kogo, nan take Allah ya turo da gizo-gizo ya saka bakin kogon, ya turo kurciya ta yi kwai don a gwada musu ba na ya shiga ba, wannan ba gaskiya ba ne. Nasin Qur'ani ya ce wa ayyadahu bi junudin lam tarauha. Lokacin ya shiga wannan kogon, Allah bayan ya sauka mashi da natsuwa. Ga Abubakar yana cikin damuwa, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi kwance, bai jin wani abu zai faru. Shi kuma Abubakar na jin wani abu na faru zai faru tun daga kabaran nan fa ƙwarai. Kamar yanzu ka ji yan bindiga ƙofar gida, ka za ka ji tsoro, za ka firgita. To shi gashi yana ganin su da makamansu da shirinsu, kuma su suke nema. Sai hankalin shi ya tashi, sai Annabi kwanta mashi da hankali, ya ce la tahzan, kada ka damu, ka kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. To cewa wa ayyadahu bi junudin lam tarauha, da malaman tafsiri suka yi tafsirin wannan jumla, Allah ya ƙarfafa shi da runduna wadda ba ku ganta ba. Rundunan nan malaman tafsiri suka ce mala'iku ne. Sannan dama mala'iku ba a ganin su, shi yasa Allah ce lam tarauha. Amma saka gizo gizo ana ganin ta ko ba a ganin ta? Kaga ana ganin ta, ta kira shi ba ita bace. Kwan kurciya ana ganin shi ko ba a ganin shi? Ana ganin shi, ashe ba shi ba ne. Dan Allah ya ce wa ayyadahu bi junudin lam tarauha, ya ƙarfafa shi da runduna da ba ku ganta ba. Saka gizo-gizo ana ganin ta, sakar gizo-gizo ana ganin ta, kwan kurciya kuma ana ganin shi, ashe ba su ba ne. Bare ko da wani zai maku tawili shi, ai to zai yi ma ai akwai su, tunda cikin daji ne, kogo ne, yana nesa da gari, ai ba abun mamaki ba ne dan an ce gizo-gizo ya zo ya saka, da an ce kurciya ta zo ta yi kwai, dan wuri ne mai natsuwa, hakan zai iya faruwa. Zai ce eh zai iya faruwa, amma bai faru ba. Zai iya faruwa amma bai faru ba. Kuma da ya faru zai buwaye Allah ya faɗi cewa ya ƙarfafa shi da saka gizo-gizo? Tuna Allah ya magana gizo-gizo cikin Qur'ani ƙwarai. Sura ma su kutum, suranta sura su kutum, sunanta surar gizo-gizo, suratul Ankabut. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la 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 wa inna awhana albuyuti la baytul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya magana gizo-gizo ba abun renawa ba ne, gizo-gizo ba abun renawa ba ne. Da Allah ya buga misali da shi don ya nuna raunin duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, don Allah ya nuna raunin shi sai ya buga misali da gidan gizo-gizo. Waɗanda ake bauta koma bayan Allah, rauninsu kamar raunin gidan gizo-gizo yake. Yadda kuma gidan gizo-gizo bai kare mashi komi, haka duk wanda ake kira wanda ba Allah ba bai kare komi. Balle ya taimake ka, balle ya agaje ka, balle ka shiga mu gare ka. Kaga an buga misali gizo-gizo da aka bai buwaye Allah ba ya faɗi cewa da saka gizo-gizo ya taimaki manzan Allah. Allah na iya haka ko ba zai iya ba? Yana iyawa, amma ba wannan yayi ba. Mala'iku ya turo, ya turo abin da ya fi gizo-gizo, ya yi mutum.
Ya fi aljani, ya fi kowa, mala'iku ne. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya ƙarfafa shi da rundunar da ba ku ganta ba. Daka irin waɗannan kisoshi duk da an daɗe ana jin su, ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. Haka kisar baya, kisar tsohon najadu, ita ma ba tabbata ba, ta kuma daɗe ana jin ta, ana karanta ta, ana faɗarta, amma ba tabbata ba. Kuma ilimi shi ke maganin abubuwa. Da ilimi ake iya bincike a gano me ya tabbata, me bai tabbata ba. Kware dan haka da kai ta asubanci ka ce malamu mun daɗe muna ji, to dan kun daɗe kuna ji sai me? Kware sai ya zama daidai? Duk abin da ka daɗe kana ji sai ya zama shi a daidai? Wa qala Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Ja'far bin Zubair an Urwa ibn Zubair fi qawlihi wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Urwa ibn Zubair ya ce a wajen fasara wannan aya, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin, ai makarat bihim, makartu bihim bi kaidil matin. Yace Allah ya ce ne a cikin wannan aya, na yi nawa makirci wanda yake mai ƙarfi. Wato kamar da Allah ce wata aya, inna kaidi matin, lalle kaidi na yana da ƙarfi. To Allah ya yi kaidin shi mai ƙarfi ga waɗannan kafirai. Tabbas kafirai, kamar da Allah ya faɗa, abin ya faru cewa sun yi mitin, sun yi gangami, sun tattauna, sun yi shawara ya za su yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas kamar da Allah ya faɗa, wasu sun ce a ɗaure, a tsare shi, wasu sun ce a kashe shi, wasu kuma sun ce a fitar da shi a gari. Amma ɗauko ƙissar cewa ga yadda abin ya faru, to wannan shine yake da abin dubawa. Amma asalin ƙissar ka tana cikin Qur'ani, akwai zai musanta ta? Babu. Tabbas sun yi mitin, amma siyakin da ya zo a waccan ruwaya shine bai tabbata ba. Amma mitin din ya tabbata tun da gashi Allah ya faɗe shi. Ƙwarai an yi mitin tabbas, amma faɗar cewa gashe da aka yi, gashe da aka yi, gashe da aka yi, nan magana take. Amma mitin din tabbas ya tabbata. Ina fata kowa ya gane wannan kada a shiga cikin rudu. Ba ko da mitin din aka yi ba, siyaki jerin yadda aka koro yadda abun ya faru shine ke da magana. Amma faro abun aikata Allah ya tabbatar da ita. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da haka mitin din ya tabbata an yi, kuma wannan shine abin da aka tattauna a cikin mitin: ku kashe shi ko ku tsare shi ko ku fita da shi a gari. Tabbas an yi wannan. Amma faɗar cewa ga yadda abin ya zama a faɗi wani tsohon na jadu har kaza har kaza, wannan shi ke da abin dubawa. Da haka yan uwa ku gane yadda abin yake, kada abin ya ruɗa ku. Magana da magana Abu Talib, cewa Abu Talib shi ma yana nan da rai ne lokacin aka yi wannan mitin ko lokacin aka yi shirin wannan mitin, shi ma wannan bai tabbata ba. Domin Abu Talib ko da aka yi wannan mitin bai duniya, ya mutu da shekara 3. To da haka ina fata ya zama kowa ya fahimta maganar kissar an yi mitin, an yi mitin, mitin ya tabbata don gashi Allah ya faɗi yin mitin ɗin. Shi wannan bai da shakka, bai da tambaba, bai da taraddudi, haka ne an yi mitin. Kafiran Makka sun yi mitin ɗin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga abin da suka tattauna a wajen mitin ɗin. Sai dai magana ya cewa ga yadda abin ya kasance, ga yadda ya kasance, to wannan shine magana take kai. An gane wannan ko? To daga nan ne muka zo, ko kuma nan ne muka zo, sannan mala ya ce hatta khalastuka minhum, wato na shirya makirci na mai ƙarfi har na kuɓutar da kai daga wajensu. Kaga dai abin ya faru kenan. Amma sigar siyakin isnadin da aka koro bayanin yadda wannan mitin ya kasance shi ke da babbar alamar tambaya. Allah sa mu gane. Kuma ina ji ku yi haƙuri, za mu tsaya nan yau don tambayoyi sun taru. Tuntuni Alhaji Bashiru mai jan baki yake cewa a ba tambayoyi lokaci. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. A asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan buɗe. Waɗanda suka saba zagayawa ga sunan suna zagayawa, sai a ba da sadaka fi sabilillah.
Sannan akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank mai lamba 000826194. Sai saƙonmu na yau zai magana game da bikin Good Friday da Easter Monday. A uwa musulmi, raya mummunar aƙidar Kiristoci ce da ke cewar an rataye Annabi Isa alaihi salam, kuma an kashe shi, an bizne shi, sannan ya sake dawowa duniya. Wannan mummuna aƙida ce da ta ci karo da addinin Musulunci, domin Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa innal ladhina talafu wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wato da cewar su sun kashe Annabi Isa Masihu dan Maryama, kuma alhali ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, sai dai an kamanta musu shi, an kamanta musu wani da shi, a har zuwa ƙarshen fasarar wannan aya. Don haka Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi, kamar da Allah ya tabbata a cikin wannan sura, Suratul Nisa, aya ta 157. Da fatar za mu kiyaye. Sai tambayoyi. Wannan dan uwa ya ce akar makallahu shine ya kasance ya yi karatun kiwon lafiya amma bai samu aiki ba, sai wani bawan Allah ya buƙaci ya zo ya zauna a shagonsa na sai da magani, wato chemist. Ya zauna bayan na wani ɗan lokaci suna sai da magani, amma masu sayan maganin har da masu sayan na maye. Abin yana damun shi, kuma in ya bar wurin ba yanzu zai samu ya laɓe ko zai zauna a kan karhanci.
Da muka zo tafsirin ayar ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mun ji Allah kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Dan haka kaka ji tsoron barin irin wannan sana'a wadda akwai haramun a cikinta dan jin tsoron wai ba za ka samu aiki ba ko ka daɗe ba ka samu aiki ba. Mataki na farko za ka ɗauka wayannan kaya na maye, tun da galibi asalinsu maganin mura ne wanda masu shan kayan maye suke amfani da su, suna shan su fiye da kima har su kai su bugu. Ka ga mai gidanka cewa ku daina sai da wayannan magunguna masu bugawa. Na farko kenan. In bai yadda ba, a gaya mashi cewa to ba za mu sai da maganin ba sai da takardar likita. Duk wanda ya zo zai sayi irin waɗannan magunguna masu bugawa kuma wasu bacci ko masu bugawa, ba za mu sayan mashi ba sai da takardar likita. Ban tsammani mai gidanka ya ce maka a'a. Kwarai in ma ya ce a'a, to ka ce mashi to gaskiya ni ba zan ci gaba da wannan hulɗa ba, tunda wa'annan ƙwayoyi ko wa'annan magunguna na ruwa da ake sha ko wa'annan allurai suna bugawa, kuma masu shan ƙwayoyi 'yan ƙwaya matasa da manya, maza da mata sukan zo suna sayan wa'annan don su yi amfani da su su bugu. In bai yadda ba shi kenan ka bar shi, Allah ba zai hana maka wata hanya za ka rayu da ita ba insha Allah. Na kada ka damu. Ni na sa akwai lokacin da wani lokaci mun taɓa kai hari da wani deputy gwamna na wannan jiha tamu a wani shago na wani inyamuri mai sai da irin wa'annan ƙwayoyin, aka kuma kama shi a kan shi wajen 'yan sanda aka hukunta shi. Da aka akwai irin wa'annan kemis kemis masu sai da irin wa'annan, kuma sun san wa'anda suke sayan ma suna amfani da su ne don su bugu. An taɓa kawo ƙara a ofis ɗin deputy gwamna na wani lokaci da ya wuce, ina wurin ya kwashe mu muka je kai tsaye aka kama wannan inyamurin aka hannunta shi ga 'yan sanda. Don haka akwai kemis kemis da dama wanda suke sai da irin wa'annan abubuwa na samaye na bugarwa. Da haka in kana sana'a irin wannan wuri sai ka ga mai gidanka ga illa da ke ciki kuma ga irin mutane da suke zuwa suna sayan wa'annan abubuwa, ko dai a bari ko kuma a sa doka sai wanda ya zo takarda daga asibiti Likita ya rubuto a bashi irin wannan maganin. Da bai na san akwai magungunan da ba a sai da su sai da takardar asibiti. Kwarai da gaske. Sannan tsoron talauci kada ya hana ka yi ma Allah da'a, kada kuma ya sa ka ji ka nemi hanya ta haram. Ji tsoron Allah, arzikinka ba zai kuce maka ba.
Wannan ya ce Allah ƙara malam ilimi da ikhlasi. Menene hukuncin taya juna murna da aika gaisuwar buɗe baki, misali a ce barka da shan ruwa? Sannan ya ce ya kamata mai da'awa ya yi wajen biyar usulubi ga isar da da'awar shi?
Usulubin isar da da'awa Allah ya faɗe shi: ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan aya ta yi bayanin usulubin isar da da'awa. Idan mutum yana wa'azi, yana karantarwa, ya bi wannan usulubi, to zai cimma nasara. Mutumin da ke neman gaskiya, ke son gaskiya, a kira shi da hikima. Mutumin da ke son rai cikin al'amuransa, wani lokaci ya yi daidai, wani lokaci ya saba, shi kuma wannan sai a bi mashi usulubin wa'azi, tsoratarwa da kwadaitarwa. Mutumin da ke da kangara, shi kuma sai a bi mashi usulubin jidali. Wannan shine usulubi na hikima da kira zuwa ga Allah. Amma abin da ya shafi barka da shan ruwa, na san malamai sun yi magana kan barka da juma'a. Sun ce wannan bid'a ne, babu wani dalili da ya zo na a ce ma juna barka da juma'a. Muna rubutawa, muna tura ma junan barka da juma'a, barka da juma'a. Tama barka da shan ruwa ban taba ganin wata magana kan shi ba, amma dai yana kama da wancan, yana kama da wancan. Haka mu tsaya mu daina yaɗawa sai mun yi bincike. Ban taba ji wani malami ya magana kan wannan ba, amma dai barka da juma'a a Sheikh Salih Fauzan ya ce bid'a ce. Imamu Suyuti na da littafi mai suna Attahani, ya taɓa da abubuwa da yawa na taya juna murna wanda malamai sun ce duk ba su tabbata ba. Yanzu misali, abin da ya tabbata, cikin abin da ya tabbata, yi ma juna barka da sallah, shi wannan ya tabbata. Yan haɗu za a ce ma juna taqabbalallahu minna wa minkum, shi wannan ka ya tabbata. Tama barka da juma'a, wannan shi malamai sun ce bid'a ne. Barka da shan ruwa ban sani ba. Kwarai.
Wanda ya ce shin ciwon ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin abin da ke janyo mutuwar shahada, shin ko ciwon koda da ciwon hanta da sauran kayan ciki da suke kashe mutane a wannan zamani sun shiga ciki?
Wallahu alam. Amma babu shakka tunda kayan ciki ne za su iya shiga ciki, amma dai yanke ban sani ba.
Malam labaran yana nesa, sauran tambayoyin na hannun shi. To ya akwai na baki kila kafin lokaci ya karakalla sai mu na ida shanye lokacin mu.
Ina tsammanin sun taru ne da yawa. Na barista. Alaikum salam.
Magana Good Friday da Easter Monday.
Yawwa.
Kamar ma'aikata musulmi, ahli sunna, ya halatta saboda kiyayya da wannan Good Friday da Easter Monday mutum ya je ofis ya zauna?
Ya ce bayani ya gabata cewa Good Friday, Easter Monday aƙida ce ta Kiristoci arna kafirai, wadda kuma mummuna aƙida ce ta ci karo da addinin Musulunci, domin suna cewa a ranar Juma'a ne 7 ga wannan wata, watan huɗu, wai aka kai Annabi Isa aka hukunta shi, sannan a ƙarshe aka rataye shi, aka tsire shi, ya mutu, aka binne shi, kuma daga baya ya sake dawowa. To wannan mummuna aƙida ce ta ci karo da ayar da muka ji a cikin Suratul Nisa'i, cewa da suke yi sun kashe shi, sun rataye shi. Allah ce ba haka ba ne. To shine dan uwa ke tambaya, yana halatta ma'aikacin gwamnati, tunda yanzu mafi yawan ƙasashen duniya har da wasu ƙasashe na musulmi ana ba da hutun Good Friday, Easter Monday. To ya kamata ga musulmi, saboda ƙin wannan aƙida ta Kiristoci, tunda aƙida kafirci ce, shi sai ya je ofis ya buɗe ya zauna? A'a, tunda gwamnati ta ba da hutu, ta ce a je gida a huta, duk da abin bai dace da Musulunci ba, To ba za ka je ofis ka zauna ba, tunda ita gwamnati ba ta san abin da ka sani ba. Wanda suka ba da hutun ba su da ilimin wannan abu da ka ji na cewa wannan aƙida ce ta kafirci. Wani ma kawai na je na cewa Good Friday, Easter Monday, bai san me ake faɗi ba. Kawai ya ɗauki wasu ranaku ne na addinin Kirista da ake ba da hutu don su. Bai san cewa aƙida ba ce ta ci karo da musulunci. Kaga akwai buƙatar gwamnatotanmu, tun da gwamnatin tarayya har gwamnatocin jihohi, ya zama sun san wannan ƙwarai, sai su hana, su jaye hutun. Amma kafin a yi haka, ya an ce a yi hutu, ka je gida ka zauna ka jira. Ai ana hutun Kirsimeti ƙwarai, kuma ba addini ba ne, kuma dole mutum ya je ya zauna tunda ba a ba da dama cewa a je ofis ba a lokacin. To akan lalura sai ka zauna gida, kada ka saba ka ce za ka fito ka zo wajen aiki. Ka yi da'a, ka yi biyayya har Allah ya fahimtar da jagorori su iya sanin wannan illa kuma su iya hana wannan hutu. Amma kafin haka kowa ya zauna gidan shi, sai da ka yi abin da za ka iya. Na farko, kada ka taɓa ce ma wani Kirista barka da Easter Monday ko Good Friday. Kaka taɓa yi ma wani hafi da wannan rana. Kada ka taɓa ta hanyar magana ko ta hanyar text ka tura ko wani abu mai kama da wannan. Sannan duk wani abinci da Kirista zai yi don wannan rana, bai halatta gare ka ci wannan abinci, bai halatta gare ka taimaka mashi, bai halatta ka bashi lift zuwa coci, ka ɗauke shi da mota ko kabu-kabu ko keke napep. Malam Bakar, ba a ɗaukar su a kai su coci a irin waɗannan ranaku. Da kaga Kirista a kan titi, wuce, ko da baka ɗauke da kowa, kaka ɗauke shi. To irin wannan kaga za ka iya shi dan damar ka ce. Amma hutu da gwamnati ke bayawa don waɗannan ranaku ba damar ka bace. Sai ka yi haƙuri har Allah ya kawo canji.
Shi kuma wannan ɗan uwa yana neman ƙarin bayani dangane da matsayar musulunci kan matsawar da sashen iyayen ma'aurata sukan yi dangane da yin gwaje-gwajen jini kafin aure. Ya ce wanda har yana bayuwa ga fasa auren idan ba a samu daidaito ba tsakani, musamman akan genotype. Don Allah yana son ƙarin haske kan hukuncin gwaje-gwajen a shari'ar musulunci.
Babu wani dalili a shari'ar musulunci na cewa in za a yi aure sai an yi gwaje-gwaje don gudun kada a samu sikila. Ba wani dalili a musulunci dai, ba dalili, ba kuma ta hujja. Amma in gwamnati ta kai ga wannan matsaya ta yi doka, to a yi da'a a bi. Amma dai a musulunci babu wani dalili na cewa wai don gudun haihuwar sikila a yi gwaje-gwaje a ga daidaituwarsu sannan a haɗa su yi aure. Babu wani dalili kan wannan. Babu dalili, babu dalili, babu dalili. Amma kusa irin wannan dokoki mafi yawa suna tsallako mana ne daga waje, kuma a turo su a majalisar dokoki, majalisar dokoki ta zauna ta yi karatu sannan ta yi doka. To an jarabe mu da wannan a ƙasanmu. To don gudun raba talakawa da gwamnati, gudun haifar da hatsaniya da saɓani tsakanin talaka da gwamnati wanda ke haifar da matsaloli masu tarin yawa, gudun wannan sai a yi ɗa'a, a yi biyayya. Amma in dai babu, kawai mu ta aurenmu, uwayenmu da kakanni sun yi, mu mun yi, mun aurar lami lafiya ba komi. Da haka ba abin da zai faru, ku ta aure kawai ba tare da wani gwaji ba.
Wannan ya ce me ya tabbata ana karantawa na tasbihi bayan karanta waɗannan ayoyi: Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sabbih isma rabbikal a'la, alaysa Allahu bihkamil hakimin.
Karanta alaysa Allahu bi in an karanta suratul Tin an zo ƙarshen alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, hadithin da ya zo na cewa bala wa nahnu ala dhalika min shahidin bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni. Na haka ba a cewa komi idan an kai ƙarshen suratul Tin. Kai kaɗai ke sallah ko kana bi, in liman ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, to ba za a ce komi ba, za a yi shiru. Amma sabbih isma rabbikal a'la, in kana sallar nafila, in kana sallar nafila, to in ka ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsaya ka ce subhana rabbiyal a'la, sannan ka ci gaba. Wannan ya tabbata annabi na haka. Amma yadda na ji an ce wasu masallatai In za a yi wuturi ko shafa'i da wuturi, da liman ya zo wajen sabbi rabbikal a'la sai ya shiru, sai masallaci su ɗauka subhana rabbiyal a'la. Wannan ba daidai ba ne, domin annabi yana yi ne shi kadai a cikin sallar dare. Lokacin da ya sallar dare kwana 3 a cikin jam'i, ba haka yayi ba, sahabbai ba su yi haka ba. Amma an kana yi kai kadai, da ka ce sabbi hisma rabbikal a'la, sai ka tsaya ka ce subhana rabbiyal a'la, to sannan ka dora ka ci gaba. Haka a ƙarshen suratul insan, suratul qiyama, ƙwarai, alaysa Allahu alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. To shi ma nan ya tabbata zaka ce subhanaka wa bala, subhanaka wa bala. To wannan su sun tabbata na suratul qiyama da suratul a'la. Amma na suratul tin, hadithin da ya zo hadisi ne da'ifi.
Ko yana halatta mutum mai sallar farilla ya ƙi karanta tahiya?
A'a, bai kamata. In mutum ki karanta tahiya ya samu naqasu a sallah, sai ya yi qabliya.
Masha Allah, barakallah. Nan kuma za mu ɗaga aya a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma ne wanda kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dura inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri, tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.